Ce to amma ina tambaya, ku musulmai yanzu ina gudan Alƙur'ani? Sai ce ai Alƙur'ani ɗaya ne. Sai ce a'a, wannan dai na yadda saƙon Allah ne, amma ku musulmai yanzu wani Alƙur'ani kuke aikata? Don aikin ku ya sha bamban da abin da ke cikin wannan Alƙur'ani. Wannan wata mujalla ce a Risala 1980 na sai lokacin na kobo 50 na sai mujalla. Ku musulmi yanzu wani Alƙur'ani kuke aikata? Domin aikin ku ya sha bamban da abin da ke cikin wannan Alƙur'ani. Wannan Kirista ne ya karanta Alƙur'ani ya gano cewa musulmi akwai bambanci tsakanin musuluncin da suke aikata da abin da ke rubuce a cikin Alƙur'ani. Saboda haka musallam ne, ba buƙatar mu tsaya mu convincing ɗinka cewa yanzu ba dokar Allah ake bi ba. Kuma wani abu guda shi ne, wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna. Allah zai tambaye waɗanda aka aika mawa, kuma zai tambaye manzanni. Yanzu aka tambaye Muhammadu Rasulullah cewa an baka saƙo zuwa ga al'umma, ka isar? Manzan Allah zai ce iya isar. Mu kanmu zai manzan Allah shaida. Yanzu nan cikin mu waye rayu da annabi? Wa ma ko da ke mun zama tabi'ai ko? Tunda mun ga hoton Adi bin Hatim, ai wannan ma Allah da aka turo da Hujr bin Adi. Sai mun zama digital tabi'ai. To amma za mu yi shaida, saboda alhamdulillahi kowane mu nan ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da manzon Allah ya zo da saƙo. Matsalar shine cewa abin da ke cikin wannan saƙon ba shi ake aikatawa ba. To in muka je gobe kiyama Allah ya tambaye mu, me za mu ce ma Allah? Cewa eh, haka ne ya Allah, ka aiko Muhammadu Rasulullah, fiyayyen halitta da fiyayyen littafi, kuma ka ce mu khairu ummatin ukhrijat lin-nas. To amma mun ga lokaci yayi wanda ba zai yi aikata saƙonka ba. Wannan zai iya zama hujja? To kaga kenan fi ma la budda, abin da ya hau kanmu shine mu yunƙuri mu ga kenan cewa mun aikata abin da za mu iya aikatawa domin mu samu uzuri gobe kiyama gaban Allah. Wannan idrakin wannan matsala din ita ta sa Professor Tahir ya zamanto ya canza tunanin shi. Ya ga cewa lalle lalle fi ma la budda wannan da'awar cewa a dawo a koma mu musulunci 100% tabbas ita ce gaskiya. Kuma ya ce ya sha karantawa, ya san akwai matsala a cikin tarihin musulunci wanda yana neman ansa. Ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi bincike, bai samu ansa ba. Sai wata rana a Ingila ya je yana PhD, ya haɗu da wata yarinya. Suna tattauna, sai ta ce mashi, "Me ka sani game da Shi'a?" Ta ce, "To lallai kana buƙatar ka je ka karanta batun Shi'a." A wannan abun ya challenge ɗin shi, ya fara karatu, ya fara karatu. To duk wannan ansar da yake nema sai kuma ya ga manifestation ɗin shi aikace a cikin jagora Malam Ibrahim Yakubu. Kyawawan mu'amala, 'yan uwa da suke da ya zo yana mu'amala da 'yan uwa, yana daga cikin abin da ya tasiri. Na farko dai ya karanta, ya zo yana gani kuma a aikace. Wannan abubuwan sun yi tasiri akan Professor Tahir Yahaya akan kasantuwar shi. Duk inda ya je jawabi zaka ji ya ce da wuya ka samu ɗan Shi'a mai zaman banza. Ya ce 'yan Shi'a akwai su da ƙoƙarin neman na kansu. Ɗan Shi'a har yakan ba da misali cewa ɗan Shi'a in tela ka ba shi ɗan Shi'a tela abin na ɗinki, in ya ce ma ka dawo rana kaza, to sai dai ka iske cewa ya kammala. Na kila an sha ji yana fiɗa ire-iren waɗannan abubuwan. To ire-iren waɗannan kyawawan mu'amalolin waɗanda ya gani a cikin uwa sun taimaka wurin ƙara fahimtar shi da ita wannan gwagwarmaya. To kuma al'amari na tarihi na bincike wanda ya yi har ta kai shi ga abin nan istifsari, ya canza mahangar shi ta tarihi. Profesan tarihi ya gama rayuwar shi, can ƙarshen rayuwar shi ya ci tsayayen nazari, sai gano cewa fi ma la budda akwai wani missing link tsakanin ita wannan al'umma ɗin da manzon Allah, kuma wannan ita ce Ahlul Bait alaihi salam. Akan haka ya shiga bincike. Shi yasa ma wannan magana tashi wanda ke cewa duk wanda ya karatu Ya zama duk profesan da ya bincike bai zama dan Shi'a ba, to ba profesa ba. Da idan kana profesa ya kamata a ce kwalwarka tana aiki, kana kwatanta ideas, ko da kuma a wani ɓangare ne, ko da kai professor ne a nursing, to yanzu a cikin nursing ɗin nan kana kwalwarka na tajawuli tsakanin waccan nazariya da waccan nazariya, har ka iya bambancewa, ka iya gane wace ce. In kai professor ne a engineering, to ya kamata a cikin engineering nazariyoyin da ke akwai kwalwarka tana hallalewa. Shi yasa ma za a kawo maka ɗalibai wanda za su PhD, wannan na da wata mahanga, wannan na da wata mahanga, kai kuma ka auna ka fitar musu da wata hanya daban. Kila misali ne. Saboda haka wannan shi ya sanya ya zamanto ya kai ga binciken shi, ya kai ga har ya zamanto ya intikali, kuma yana da wannan kaulin mashhur cewa duk wani wanda ya karatu bai zama Shi'a ba, to lallai bai cancanta ya zama professor ba. Domin in dai zaka amfani da hankalinka da Allah ya baka, ko da ke al'amuran fa har da sai da shirya kuma daga Allah. Mun gode ma Allah bisa ga shirya da ya ba. Da sai ma ce sunan shi Abdullahi kuma Smith. Saboda haka yanzu haka akwai lecture theater a ABU sunanta Abdullahi Smith Lecture Theater. Shi asalin shi ya zo ne bincike don yadda zai ɓata tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo, saboda yadda in ka je malam Bahaushe balle ba Sakkwace ka ce mai shehu, shehu na Allah ma sunan shi kawai. Da an ce shehu wannan shi na Allah ne, garanti kawai Allah ya yarda shi. To ana sai yadda za a lalata shaksiya ɗin Shehu Usman Dan Fodiyo, aka turo wani ya zo bincike, sai ya zamanto Allah sun da Allah ya sa ya musulunta. To ina ga kuma wanda muna tare da shi, mun san shi, mun san tarihin shi, ga 'ya'yan shi, ga jikokin shi, ga matan shi, mun san shi, mun san kyawawan ɗabi'un shi. Ai ya shi ya fi cancanta ya zamanto mun girmama. Ban san ko akwai wata lecture theater ko wani abu da aka yi nema a cikin BUK after Professor Dahiru Yahaya, which is a challenge. Ina 'yan BUK? Saboda haka muna challenging ɗin jami'ar Bayero da ke Kano cewa wannan gwarzo bai kamata bai zamanto lallai an ƙyale shi a haka. Kuma kamar yadda aka ce mai yiwuwa nan gaba a program ɗin irin wannan, insha Allah muna fata bana abin attendance ya ɗara na bara, duk da dai an ɗan fara a makare, amma muna fata wata rana zai zamanto national activity ne ko ma international, tunda mun san yana da ɗalibai a sassa daban-daban na duniya waɗanda za su iya zuwa su gabatar da makaloli a kan shi. To ala ayyi halin, lokaci ya tafi kuma dai na daɗe yana ta surutu. Da fatan abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, ya ba mu dama aikatawa.
Je wani ƙauye da ake kira Wuci a Zaria. To sai nake ce ma Prof, dan me idan har an gayyaci haka, ya ce ai shi ya fi son ya zo irin waɗannan ƙauyukan. Sai ma dai kawai da yake Wucicciri tsohon gari ya ta ma girmi Zaria ne ake cewa tsohon gari ne. To a matsayin malamin tarihi nan da nan ya zo ya yi abubuwa cikin ƙaramin lokaci haka. To saboda haka ɗan dai alaƙar mu da zuwansa Zaria na gayyace gayyace ko maulidi ko wani program, to ya fi son a kai shi ƙauye. Ya je sai ka ga nan da nan ya yi ta mu'amala da mutane da sauransu. To ko ire-iren waɗannan abubuwa, na ga ko bara mun irin wannan magana, na ce to da zai kyau dai don irin namu rauni ne dai kawai. Irin waɗannan abubuwa ya kamata ce mun zauna ne an rubuta, an tasjili ɗinsa, an samar da wani tayi kwamiti wanda zai bibiyi ayyukan Professor Dahiru Yahaya da wuraren da ya je da irin abubuwan da ya faɗa, duk ya zama a yi tasjilin ɗinsa, don ba ƙaramin tasiri zai yi ba. Gaskiya don ni na tuna wannan. To saboda haka dai ba abin da za mu iya cewa yanzu illa Professor Dahiru dai ya yi abubuwa da yawa a rayuwarsa. Duk wanda ya zauna da shi ko da na awanni ne sai ya ƙaru. Wannan babu ko shakka. Za mu iya ce wannan taro namu dai sai dai alhamdulillah ga yanayin ƙasa, amma dai mu ƙara faɗaɗa tunanin yadda za mu ƙara girban alkhairai da shi wannan bawan Allah ya shuka, mu ƙara tallata shi zuwa ga ainihin al'umma, ba na wannan ƙasa ba, na duniya baki ɗaya. Fatan mu Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Annabi Musa alaihi salam, wata rana Iblis ya zo gurinsa yana tsaka da bauta, sai annabi Musa sai ya kore shi, sai ya sake dawowa. Sai ya ce, "Me kake tafe da shi, ya tsinannen Allah?" Sai ya ce, "Na zo ne ina so in tuba. Tunda za ka je ka gana da Allah ta'ala, to ka isar da saƙona cewa ni tuba zan yi in daina abin nan da nake, na gaji da shaiɗancin nan, Kuma dai shikenan ni kawai. Sai ce tafi ka ba mu guri tsinan nan Allah. Ka halakar da miliyoyin mutane, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan yanzu ka je ka ce ka tuba, ruwa ta sha kenan, ba za a yi tuba. To lokacin da Annabi Musa ya je gani da Allah ta'ala, bayan ya gama ganawa zai dawo, sai Allah ta'ala ya ce masa, "Ya Musa." Sai ce, "Labbaika ya rabbal alamin." Sai ya ce, "Ina saƙon bawa na da ya baka?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Iblis mana bai baka saƙon?" Ya ce, "Eh, ya bani, amma ai Allah ta'ala wai yana so ne ya tuba fa." Sai ya ce, "Ah, ina ruwanka?
La ilaha illallah.
Ina ruwanka? Ba bawan za ka shiga tsakanina da shi ne? Me yasa ba za ka gaya min sakonsa ba?" Ya ce, "Ka je ka gaya masa cewa za a karɓi tubansa, amma sharaɗin ɗaya ne kawai, ya yarda i sujjadan nan da aka ce kada ya yi, da aka ce ya yi bai yi ba, ya yarda i wannan sujjadar. Yanzu babu Adamu, amma ya tafi kabarin Adamu ya je ya wannan sujjadar." Ile kuwa Annabi Musa da ya dawo, sai ga Iblis ya dawo, sai ya gaya masa, ya ce, "Yanzu ban yi wa mutumin nan sujjada ba yana raye, yanzu sai bayan ya mutu zan je kabarinsa?" Ya ce, "Wallahi ba za a yi."
La hawla wala quwwata illa billah.
Da wahala ka bi wanda kake ganin ka fi shi, amma kun ga inda Profesa Ɗahir Yahaya ya karya wannan gadar. Ka gani, yana profesa ya bi wato ainihin wannan bawan Allah, Allama Sayyid Ibrahim Zakzaky, saboda a nan gaskiya take. Kare da jaki su ne za su dinga girma Profesa Ɗahir Yahaya. Na karanta a wata ruwaya cewa Allah yana da kishi, in yana son ka baya bari mutanen banza su so ka. Yana son ka kuma mutanen banza. Kun san ɗazu muna ta magana ko me yasa ba za a yi kaza ba, me yasa ba za a yi kaza ba game da Profesa Ɗahir Yahaya, me yasa ba za a mai da jami'ar Bayero ba sunansa ne ko wata jami'ar daban? Mutum nawa aka sawa sunan jami'a ba su ba da gudunmawar da ya, ba su ma ba da 1% na gudunmawar da ya bayar ba, amma ga shi nan an sa sunan jami'o'i, an sa sunan hanyoyi. Me yasa shi Profesa Ɗahir Yahaya? To ai dalilin kenan, kishi ne na Allah ta'ala. Bai yadda ka so wanda yake so ba, ka bar shi da wanda yake so kawai, nasa ne. In ka ga ya barka kana son nasa, to kai ma nasa ne.
Muhammad wa ali Muhammad.
Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala, kuma insha Allahu al'azimu za mu ci gaba da raya sunan wannan gwarzo.
Insha Allah.
Matsayinsa sai nan gaba ma insha Allah. Ina ƙara jaddada kira wanda na san na yi a wancan karon cewa mu tashi da tunanin cewa, kamar yadda Profesa shi ma ya haska mana, Profesa Abdullahi Ɗanladi, mu tashi da tunanin cewa shekara mai zuwa wannan program ɗin to international program ne, A Abuja za a yi shi, kuma mu gayyaci masana daga ƙasashen duniya, kuma muna sa ran insha Allahu al'azimu ma muna sa rai, kwakwaran sa rai, wato Allama Sayyid Zakzaky ya halatta.
Insha Allah. Insha Allah.
Wassalamu alaikum.
Muhammad